Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddarar mu, mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya.
Na gode da wannan ƙudurar taki.
Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Na shiga bayan gida na yi alula, na fito na tarar da ita an yanka ta. Ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Ba ka da mafita, amma tabbas kai kashe matarka.
Shi ma sai an kashe shi. Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ɗata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa.
Ni na kashe matata da hannuna.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Ango.
Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ango, ango. Giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, an kaɗa an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi
Abdulrazak Sultan,
ba da umarni gwani na gwanaye haziƙin darakta
Saina Ali Muhammad bin Ali.
Ango, ango, ku tare mu a kasuwa.
Hello? Kai! Kai!
Kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar? Ba kan waya.
La ilaha illallah.
Ba kuka zaki ba, kaddara zaki ɗauka.
Amma ka tabbatar da ya mutu?
Assalamu alaikum.
Ashe dama yaudara ta kika yi. Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba, sai ma lafiya da ya ƙara.
Ɗana Mahmud zaki kashe? Lalle na yadda ni ma zaki iya kashe.
Ni maganar da hankali zai ɗauka.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane.
Kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid. The glittering danger.
Ka san an ce baƙonka annabinka.
Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan.
Ba zan iya auren Mahmud ba, saboda ni ina da mijin da zan aura.
Ni ban taɓa santa ba, kuma ban taɓa santa ba.
Spoilt brats contract a habit of annoying quite wantonly those who have charge of them, and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they cause.
Mai laya.
Mai laya. Ga mai zamani. Ga mai laya, mutumin mai zamani. Ga mai laya.
Ga mai zamani.
Mu zuba mu gani, wando da zani, murya mahaɗin sauti. Hanta da jini, wane da kani, ɗango ajiyar baiti. Nuni da tuni, tsauni tsanani, mota ta biyo titi. Launi da rini, sa'i da sani, layi ya tsaya sai tiye.
Mutumin mai zamani.
Ku kaɗawa mai laya. Tsari da ƙari, goyi da guri, ba na sha'awar tsaniya. Shuri da shiri, tari da tiri, ɗinki asalin duniya. Jari da iri, buri ya buri, kyawu ya rufe muniya. Tsari da tsari, ɗori da jiri, nisan da take kai mai laya.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne suka takarkare suka kawo muku fim ɗin da suke da tabbacin da ya fi waɗanda suka kawo muku a baya.
Mai laya.
Baka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci bane ƙaurace ni na ƙaurace wa bacci.
Mai laya.
Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory. Ba da umarni Husaini Ali Muhammad.
Haukansa. Mai laya. Laya.
Yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, yana nan.
Duba ki kalle ta dan Allah. Kullum a cikin halin da take ciki, kullum sai zama da tunani. Me ma wannan kika sa a gaban ki ne yake ci? Menene?
Barka ne, baba.
To, na gode. Wato da magani da kuma aure duk kusan abu ɗaya ne. Suna da wahalar yiwuwa a kan lokaci.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa. Ba ni da babban burin da ya wuce na ga 'ya'yanki suna kira na da kaka kaka, shine burina. Yaya, gaskiya fa take gaya miki. In ke baki yi aure ba, to ni yaushe za a ce za a yi min nawa auren?
Gaba na imani na sha'afa. Kin san wani labarin kuwa? Na manta ban faɗa miki ba. Ɗan abokina zai zo.
Da gaske?
A London ma aka haife shi. Kuma shi ɗin natsatse ne, tare ma aka haife ku. Kin manta abokinki na yarinta?
Baba, lokacin fa shekara ta 8.
A ashe ma yana faɗa ta gano shi.
Yayi kyau.
Wani aiki zai zo ya zauna yi. Sai nake ganin a ki je ki taro shi ko?
Baba, ya kamata a bani lokaci. Don Allah.
To tun da na ba za ki je ba, shikenan.
Baba, kada kai haka.
Shikenan, shikenan.
Baba!
Shikenan, san babu wata damuwa. Kin san me kuwa? Na gaji. Na gaji da irin wannan baƙaƙen halayyar tata. Komai aka faɗa ita sai ta ce ba za ta yi ba. Ni mutuwa ma zan yi.
Kada Ɗana.
Mutuwa kawai zan yi. To idan dai ba ta rinka mun wannan, me ya rage mun?
Kwanta da hankalinka, dole ma ta yarda.
Kawai ma wannan mutuwa kawai zan yi. Ya ma fi mun.
Shikenan. Da ƙarfe nawa zai zo?
To ai ina jin ma tuntuni ya riga da ya zo yanzu.
Kenan na makara.
Na san yana can yana ta jira.
Ke kuwa ki maza ki tafi mana.
Na gode. Shi kenan, yanzu na san komi zai dawo yadda yake, domin na san dole ne ya tsara ta. Alabashi sa'a.
Ka yi haƙuri, na makara ko? Lokacin da baba ya gaya min ne lokacin ya ƙure.
Kada ki damu, ba laifinki ba ne. Laifina ne da na yi tafiyar gaggawa. Gaba ɗaya da ke da sunanki duk kun canja. Akan wancan ganin da na miki, kin yi matuƙar kyau yanzu. Ba ƙaramin kyau kika ƙara yi ba. Lokacin kina yarinya 'yan lukuta.
Da ina yarinya ni mummuna ce kenan?
A'a, ba haka ba nake nufi ba. Ki yi haƙuri. A zahirance a ɗan tsorata nake ne, na ɗan zo yin wani aiki ne garin nan, amma su iyayena ko da yaushe sai magana aure, ko da yaushe magana aure kawai suke. To amma ni kuma ina ƙara baki haƙuri. Na ga baki saki jikinki da ni ba kamar.
Wato ni aiki na fi so na yi, su kuma gida kullum sai mita suke. Kowanne in ya tashi magana sa, wai yaushe zaki aure ne?
Ka ce duk abin da ya ne. Ki ce ni da ke duk muna yanayi iri ɗaya, duk ana son mu mai aure, mu kuma ba shi ne tsarin mu ba. Na ga kamar zaman jirgin bai ɗan yi miki yadda ya kamata ba. Alamun ki ya nuna kin fi sabawa da zaman gida ko ofis.
Yayi.
Wane ne shi?
Wa kenan?
Da ya tsaya miki a rai mana.
Me kake nufi?
Kin san da ni ɗan sanda ne, kuma ƙwarewar aikina tana sa an gane halin da mutum yake ciki. Kana yin ƙarya da sauri zan iya gane ka. Aikina akwai ni da saurin gano gaskiya. Kin san ni ɗan kware-kware ne. Gaya min sunansa. Kika sani ko in kamo shi in kawo shi gabanki?
Wato in na fara baka labarinsa, sai ka manta da cewa kan ɓarawo ka zo yi garin nan.
Me yasa? To shi wanda irin mutum ne?
Ranar farko da na fara haɗuwa da shi na ɗauka ita ce rana ta ta ƙarshe. Wata ƙawata ta gudu don ta auri wanda take ƙauna. Ga kuma 'yan daba suna bin mu a guje ta ko ina sai kawo mana hari suke. Ta gaba ta baya. Duk inda muka bi sun tare mu. A nan na gano cewa yana da maganin kowace matsala. Ranar na sha wahala. Tabbas ranar na shiga cikin tashin hankali. Ranar farko da hannuna ya fara taɓa namiji. Sunansa Dave. Wayo Allah na.
Aha, ba ke kuwa. Duk da ma kin faɗo min, amma kike wani ihu? Daga haɗuwar farko kuma sai ca kuma?
Yogi.
Na'am.
Wace ce wannan kuma?
Wannan ai babbar ƙawata ce, Shaina sunanta. Likita ce kuma.
Sabon farfesu ko ba sa kayan haɗi ba ƙanshin sa ma yayi. Likita, ɗan duba. Mai zuciya ta ki ga me a ciki.
Kai, ita fa ba likitan zuciya ba ce, ta mahaukata ce. Mu tafi kawai.
Ina jin ko ma'anar sakatiri ɗin ma bai sani ba.
Psychiatrist, psychiatrist. To, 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 ku ne. Ku ne masu yin wasa da shauƙin mutane kuna kiran kanku da 'yan psychology ko? Likita psycho?
Kai, ga su can kuto, ku sheke su.
Kutumelesi ga su nan. Irin wannan ɗiba-ɗiban mutane da ta kwaso.
To kai mu je mana, mu je, mu je, dala mu je mana. Ka tafi, ga su nan sun to sai sun tarar da mu. Ka je mana, ka tafi.
To ai kenan. Mun sha da kyar ko?
Ai ne ya fice.
Wayan shan minti kike? To yi abu ɗaya mana. Yi kwanciya ki aka faɗa ta. In kin gama baccin kin tashi ma a ci gaba da tafiya.
Me?
Ina za ka tafi? Ina za ka je ka ban mu haka?
Idan ina zuwa a.
Ka zo mu tafi.
Ko kufa. Hajiya.
Ina ji.
Kina ina?
Ba ina nake zaka tambaya ba. In ka isa ka gaya min inda kuke.
Me kike haka ne anti? Duk da bayanan da nake baki amma har yanzu baki yarda da ni ba? To ki maza ki biyo ta kasan gada. Idan ba haka ba za ki tara an daura auren yarki ana nan ana shirya cakwakiya.
In ka sake hannun ka ya taba jikin yata ko to sai na daddatsa shi.
Za ki lalata mun dodon kunne bayan aikin gama ya gama aure dai sai an daura shi.
Ya naga aka kawo.
Mene?
Ka gudo da amarya sannan kana kiran babata kana gaya mata inda kake. To me hakan yake nufi? To ka bani 100 ko kuma in tona.
Idan na hana ki ɗarin me zaki?
Yaya!
Zo nan. Ungwa ₦100. Yaddan damfara kawai. Ku tafi, ku tafi, ku tafi.
Magwada, magwada. Ga su can. Wayo mu shiga, mu gudu, mu gudu, ki sauri ka shige na ce mu shiga, ka tafi, yawa ta. Kada ku bar shi ya gudu, ku riƙe min shi. To ina ɗaya gashin bakin?
Shikenan shi ma ɗaya yanzu sun yage min shi. Ban san nan gaba ko kaina za su yage ba.
Kai! Ga bande! Bandaji? Waye bandaji? A ina bandajin? Debilal, Debilal sunana. Ƙarya ne, bandaji! Budurwa! Sauka ko kuma in saukar da kai. Ku maza ku zauna, me ɗaurin aure ai maza ɗaura mana wannan auren.
Za a ɗaura aure amma ya shaida sarkar sakalawa.
A ai sarkar gata nan ayi.
Me ya faru?
Ban ga sarƙar ba. Oh, na manta, ashe aljihun dama na sata.
A tana aljihun dama.
Ina jin dai tana gida.
Me?
Ah! Tana babur.
Ka tabbata?
A cikin babur na bata.
Tana cikin babur ɗinsa.
Abun bauta, na gode ma.
To ka je mana ka ɗauko sarƙan mana.
Mai ɗaura aure a ci gaba. Kai dala ɗan gyara. Haba anti, kun zauna a nan kuna ta faman tikar rawa. Ga biki can kuma ana ta ana ɗaura aure a ciki.
Ba za a yi ba, ba za a yi auren ba, ku zo mu je.
Shirme kike yi, aure an riga an ɗaura a tindiri ya kike yiwa an ɗaura aure, ina sarkar take nema, ga ta nan a wuyana, ga ta nan.
A tsaya! Kai!
Kai, ku gabara!
Yawa, bananin.
Kai ba hannu ake ɗaura ba, a wuya za ka ɗaura min da Allah. Ka ɗaura mata a wuyan, ɗaura mata, ɗaura mata, yi sauri.
Shi na an ɗaura.
Wato ni za ka raina hankali ko? Daman ka kira mu ne don mu ga auren nan.
Eh?
Me?
Na ce ba?
Me?
Daman ka ce ta zo ne?
To sai me?
Sabida me?
Ka san me yasa?
A.
Kick!
Me? Maska?
Kai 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 kai, rabbana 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 rabbana. Kai izo nan, ko da zuwa gaba idan zaka bada labarin aurenka, kaga ka samu abin faɗa. Zaka ce dogon labari ne a bikina, an sha drama fa, an sha wahala. Ga sambada. Ka daina tsorata.
Wayo.
Idan ka tashi ba wa 'ya'yanka labarinka, sai ka ce da su an sha masga a bikin karumans.
Kai taɓaɓɓe ne? Idan kuma da sun kama mu fa?
Me?
Baka tunanin mu za su mamazga kafin a yi auren?
Ke tsako, cillo da sako. Daga ganin ƙwaya idan ki na san akwai saƙon da kike son isarwa.
Sai yanzu na fuskanci dukkan abin da kake son yi. Gaskiya kana da basira, ka cika min dukkan burikana da nake da su.
Kina ji?
Ka sa na auri wanda nake so, yake so na.
Yeah.
Mafi mahimmanci ma, mahaifiyata ma ta halarci wurin ɗaurin auren namu. Ka yi haka ne don ta sa mana albarka. Na gode maka sosai. Abu na ƙarshe, ɗana na fari, sunanka zan sa masa.
Zai yi kuwa. Kin san yaya nawa zaki haifa? Ƴaƴa uku, dukansu mazga mazga. Yayi.
Ni ka raina wa hankali ka jakanta, ka mai da ni wata karya mai haushi. Ni kuma za ka ga me zan ma, yau za ka ga yadda ake suburbuɗa mutum a nan gurin. Da kai yau da kai da ni gaba har abada.
Ke! Gani ne kike cewa za ki gaba? Kina son sanin asalin fuskata? Zan nuna miki. Kuma daga wannan rana idan kika sake, kika ƙara nuna min yatsa, za ki ga me zan miki. Sai na karya su.
To yake da irin wannan masifa yake so ki ji nayi? A'a, ni san ba masifaffe bane, sai an jima.
To shi ɗin wane ne da zai yi wasa da rayukan mutane? Wato kai ɗan wasa ba? To ai, eh mu ga ta inda za ka wuce yayi.
To yanzu ya zai yi?
To ai san baɗa a jininsa ne. Sa ido ki ga yadda zai wuce.
A ina nake?
To wai kai ɗin mutum ne, ga ka da wani zuga zugan gemu. To yanzu zan iya wucewa ne ko kuma da yin tsaya? Ɗan ɓucecen banza.
Wannan wani irin mutum ne haka?
Ni fa yanzu tantama nake. An yahi mutum ne? Irin fitinin da yake zazzagewa ya sassan baɗa ya mafi na ɗan aljani. Farin ciki, mutunci, keta da rashin mutunci duk ya iya. Kin san me? Tun lokacin da yana cikin mahaifiyarsa, tantirin fitinanne ne. Asibitin da aka haife shi sun ga abin mamaki. A daidai ake haihuwa an je asibiti.
Amma shi tasa ba daidai aka haife shi ba, sama a ƙasa aka haife shi, kuma yana faɗowa duniya ya fara sassan baɗawa likita murmushi. Yayin da 'yan jinjiraye suke shan fida, shi a lokacin sambaɗa rawarsa kawai yake. Zuwa yake ya hau sama can ƙololuwa, kuma ba zai taɓa hawa ta daidai ba, tsallake-tsallake kawai zai yi. Kana ya anta ya ciki. Shi baya taɓa yin komai a daidai, shi komai a baibai yake yi, kama daga tukin keke har tafiya a ƙafa ma. Ko da ma fitsari idan ya je sai dai ya daga kafafunsa sama kansa a ƙasa, yayin da babansa yake ƙoƙarin koya masa rubutu, shi kuma da hannu biyu yake ƙoƙarin koya, kuma sai da ya iya, komai nashi daban. Hatta wasa ma idan zai yi da hannu biyu yake haɗawa yayi. Yana yi kuma yana sassan da rawarsa. Shi kaɗansa mutum biyu. Ba fa iya ya tsaya ba, na'ura ma haka yake mata. Idan zai yi rubutu a na'urar laptop ɗinsa, juya ta yake sama a ƙasa. Ana ɗaura agogo a hannu, amma shi nasa a ƙafa yake ɗaurawa. Kuma shi bai san fita ta ƙofa ba. Domin idan ya tashi fitowa daga gidansu na hawa na shida, kawai sai dai ya yi tsalle ya duro ta saman kwanuka kamar tsuntsu. San bai san tsoro ba, domin shi a rayuwarsa zai iya yin komai akan kick.
Wannan wani irin mutum ne? Sai ka ce aljan?
Ina, ya wuce haka.
To ai, ko masu tseren babur ma ba sa irin wannan gangancin. Kun ƙara haɗuwa?
Shi kamar ƙaguwa yake.
Oho, da kyau. To, wai ta kuka ƙara haɗuwa da shi?
Shi ciwon kai ne. Shi kuma kasan ciwon kai ba a sa mai lokaci. Ciwon kai.
Kawu Debi.
Jumki, me kike yi a nan? Rufi ɗarin tawa kenan, gata. Jumki!
Ya sa in ɗau wayarka?
Yawa! Ya dai, zan iya cin wannan?
Me yasa kake son buga min ƙwaƙwalwa?
Ba damuwa. Haka likitoci suke yi, wanda ƙwaƙwalwarsa ta taɓu sai su ce mai hankali ne, wanda bai taɓu ba sai su ce taɓaɓɓe ne.
Kaga Debi, kai a gurinka ka yadda da soyayya, ni ban yadda da ita ba. Kawai ka manta da maganarta.
Ba damuwa, na san nan gaba yi za ki yadda da ni.
A mafarkinka?
To ai dama soyayya daga mafarki take farawa.
Dalla malam ka bari.
Me 'yan mata?
Wanne haka ne? Dalla ka bari, ba na so.
Dakata mana. Me haka? Aikin banza. Wadancan kuma suwaye? Ka dalla manta da su kawai. Ba komai yayi. Me ma kake cewa?
Eh, ki tsaya mana, ki tsaya ki gani, auren ki fa nake so na yi. Ya dai kuma ke ta wani faman gogo cewa, ke tsaya mana.
Iya dai kuma na ga sai wani faman saurayi ke yi, ina zaki je? Ke na gano fa saboda so ne ke kasa daga wayata.
Soyayya? Kuma da kai?
Ko ma menene zaki iya faɗa mun. Amma kullum a cikin zuciyata babu wani abu da nake iya gani ko ji sai ke.
Wai kai malam. Ciwon kai.
Zai daina ni daga sanda kika amsa soyayyata, babu ciwon kai sai farin ciki.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka je ka nemo wata a can wani gurin.
Shikenan, je ki. Zan je na gwada dama ta a ciki.
Kai!
Suna ta faman muzanta wa 'ya'yan mutane, ko kuma kuna zaune kuna kallo.
Malam, me muka yi ma?
Da kuka zauna mana, kuka kama hannayenku, me yasa? Ashe ku ne 'yan wasan cricket, ku take ta, ta tashi sama.
Ya ya ya!
Amma shin kunnuwanku toshewa suka yi ne? Kuna ji suna neman taimako? Eh? Oh ho ho ho, masha Allah.
Kullum ka je gidan ɗaga ƙarfe, ka tara ƙwanji ga ƙirji, murɗewar fatar ciki, amma duk ɗaga ƙarfen naka a banza. Kana ji? Amma ka yi shiru. To wai kai ɗin wane ne? Ka san ko ni waye? Ah, na san ka mana. Dan iska ne kai, kuma ba abin da kake sai tantiranci. Ka ga abin da kake aikatawa, ko kare aka ba ba zai ci ba, saboda abin da kake ba mai kyau bane. Ka ga duk iskancin ɗan akuya, abin da bai da a yi wa babarsa ko kuma kanwarsa ko ta yar uwarsa ba, bai kamata ya yi wani ba. Wato fa ka kware wajen yin surutu kamar ɗan jarida. Za ka sama min aiki? Ba ka da aiki? Sai in samu mai, amma kana ji, kada ka canja magana da muke yi. Asalin maganar da kai mun, ƙarshen ta inda zai zo kenan. Yauwa, yanzu ka fuskanci komai? Kai ta ci mana. Na fa faɗa masa, amma kuma san bai gane ba. Ka tashi da Allah. Yanzu ɗaya daga cikinsu zai taso ya kawo kafta, ni kuma zan rotsa shi. Yanzu kuma dan su burge mai gidansu za su yi gangancin an tayowa kuma ta bayana. Kalli, sai kuma mai gidan nasu ya zo ya shaƙe ni ta baya. Kun gani, yanzu su yaran nasa sun san irin halin da mai gidansu zai shiga. A cikin wannan rukuni nasa akwai wani mutum ɗaya da ya koma ya laɓe, kuma a bayan jama'a yana kallon komai, amma kuma gaba ɗaya zuciyarsa a razana take, domin ya san zan zo. Ya fara yin dana sani akan shin meye ma ya sa ya jone da waɗannan mutane. A yayin da wani makwakin ɗan sanda zai zo, kuma da zarar ya shigo zai cakumi mutumin da yake da gaskiya. Ayya, haɗaɗe. To ni tun da nake tunanin za ku zo, sai na ga sai yanzu kuka zo. Na daɗe da san na ga an kama ni. Sauri ka kai ni. Yalla bai, kaji fa shi mai ma yake cewa mu tafi ko?
To ai dama sai yana da za mu tafi da yi. Ka yadda mu je mu kai ka magarkama?
Ƙwarai kuwa.
To ai kenan ka wuce mu je. Mu ai tunda ka yadda haka muke so.
Ke ko da yaushe ba kya rasa aikin da kike yi ne? Wayyo di, zo ki ga wani bidiyo da aka ɗora a YouTube. Gaskiya yayi kyau, gayan nan ya matuƙar burge ni. Me yi?
Shin ce muku aka yi? Su mata ababen wasan ku ne? To wai shin ma ba ku da iyaye ne? Eh? Wato abin da kuka ɗauka cewa babu mai rama musu ko? Muzanta mata shine aikin ku. Duk abin da ka san an yi wa yar uwarka ba za ka ji daɗi ba, kai ma kakka yi wa wasu, domin su ma suna da yan uwa da waɗanda za su ji haushi. Yalla bai, ne ma ba kake ka face mun majina a ciki, yalla bai. Yalla bai, shirin ba wannan littafin da aka shiga da karata ne, yalla bai. Yalla bai, ka kira lauya na mana, yalla bai.
Yalla bai, a bakin aiki ya likimo.
Yalla bai, a bakin aiki ya likimo.
Yalla bai, a bakin aiki ya likimo.
Ya saba da doka ta 58 a kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
Kutumele sun bala'i, wai ni zai nuna wa sanin doka?
To waye da magana da kake yi ma, da kuma wannan ruwan da ka ɗauka ya saba doka.
Wai wa yake sanar da waɗannan 'yan jagaliyar dokoki ne, ko a gidan rediyo suke saurara ne eh?
Ai gaba ɗaya allunan titi yanzu an kafe dokoki.
Allah?
Eh mana, kowane yare ya rubuta, da yaren Indiyanci da na Telugu da na komai ma.
Gaba ɗaya dokar?
Eh, gaba ɗaya.
Duk da haka dai ya yi fitina da yawa. Kana ji ko? Dan Allah, ka je ka tambayi mamansa ka ce me ta ci lokacin da za ta haifi wannan yaro. Domin fitinarsa gaba ɗaya ta wuce yadda ake tunani. Ya fi hawa kai, je ka.
Yalla bai, to ai ko da barasa ta bankada bai ci a ce ta haifi fitinan ne kamar sa ba. Yalla bai, yalla bai, wata baturiya ta zo ganin sa.
Kai malam, ba mafarki kake ba kuwa?
A farke nake, yalla bai. Yarinyar da nake baka labari ita ta zo.
To wace ce kuma wannan, kuma me ya haɗin sa da ita? Kotun ya laisi ta fa haɗa fa. Haka nawa kenan?
To.
Kai, to fa wannan lafiyar ta kalau.
Dan gata, yanzu za fitar da ni, yanzu za fitar da ni.
Gaba ne ya fitine ni. Ta yaya ma kika zo ake fitar da shi?
Sai an ji ku.
Debi?
Idan da na rasa ki a rayuwata, zan iya dawwama a nan.
To ku bari in kuma nan kwayi tsaye ta ku.
Debi, me yasa kake yin haka ne? Bai kamata ka aikata baka ba wallahi.
To ai kenan malama likita. Shi wannan ɗan sandan ko ba abin da yake ganewa a duniya.
Kai, kada ka gane magana a kaina.
Baby?
Tun daga zo kake zagi na. Ko dan dai ka ga ban samu na san ma dai gaba ne.
Kin ji boy ni zai sambada.
Kin jiya da abin da ya damu mutane kenan.
Shikenan yalla bai, ka yi haƙuri. Rubuta mana.
Oho, wato na rubuta kin zo kwatarsa ba. Shikenan. Zan rubuta kuwa. Suna.
Debi.
Kai, sunanka ba fanata ba.
Ai dama Debi Lal Singh ba.
To ai kenan. Shekarunka nawa?
29.
Me?
Na ce shekara 29 shekaruna. Shekarar da babana ya aure, shekara aka haifan.
Shi kansa baban nasa ma fa ya fitine shi. Kana ji ba?
Baba.
To aina kuma?
Kai ne ka faɗa masa?
Me kake nufi da na faɗa masa kuma?
To amma me yasa ya to nan?
To ni ai san ban faɗa mai ba.
To amma ya gashi nan ya to nan.
To ban abin ka, taya baban naka zai zo nan gurin?
Wayo, ga baba ne.
Kai, wayo,
Mutu, wayo.
Kai Debi, me kake haka ne? Sai ka ce ƙaramin yaro.
Kai wane ne?
Ni baba ne mana.
To nawa?
Shin baka da idanu ne?
To wai shin da ka ban kado haka ka san laifin da ka aikata? Gunda mai man laifi.
To ya ka nake so. Wane ne baka inspector?
Ni ma abin nan har yanzu nake tunani kenan.
To abubuwan da ake yi da saninka. Kisa, ƙwace, fashi, kwamushe, duk da hannunka. Kai ma dan bindiga daɗi ne.
Wayo.
Dawo. Kana jina, ka rubuta. A wani karan batta ka mutu.
Na mutu kuma? To ai ni ko da an yi karan batta ma ba na mutuwa, ba na taba mutuwa.
To yau ko ka mutu tun da ka kawo ɗana nan.
Eh?
Tun da ka san kamomin ɗana zuwa nan, sai na fasa nan gurin yau.
Kutu melesi bom zai sa.
Ina kike ke ina kik. Ah.
Wayo, ya gan shi.
Sonan, sonan, sonan. Wato kai ɗan banza ba.
Wayo, ashe a gurin baban sai gaji sambada.
Yalla mai, yalla mai, ku yi wani abu mana, ku yi wani abu mana. Yalla mai, ku yi wani abu mana.
Kai, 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 ya isa, ya isa, wayo, kai, kai, raba kutun kani, kai, kai, wayo, wayo, kai, wai me haka ne, za kutun kani fa, kai, kai, ai, kai, wayo.
Zai sani ne, yau gaba ɗayansa zai sani, zai sani, ba zan ƙyale shi ba, sai na zane shi yau, sai ya ga ƙarshen ta. Zuwan zane ka da wannan. Idan babu bom, to ai akwai bindiga.
Kai constable, to wai yanzu da ban sako dan kambai ba kuma fa.
Da ta gama kare maka. Wai kofi nawa ka san baɗe ne?
A barka, barkanki. Je ka san ga mota nan. Maza ka kawo ta. Ke mata.
To me kuma ya kawo ki nan?
Abin da ya faru a police station shine na zo na ce ma ka yi haƙuri. Amma kuma
Me?
Kai ma ka daina wannan abin da kake.
Da gaske? To ba komai. Yanzu abin da za a yi, Mu shawo kawai. Akwai yaya za ka shawo kai kaɗai? Ai kawai ku shawo gaba ɗaya abin ku. Yare.
Na kasa yadda da cewa ka zo kuna rawa tare da shi kuma kuna shayuwa tare, kuma hakan bai dace ba.
Kin faɗi gaskiya. To amma ba na ɓaci rai. Matsala ne a gona. Kin san me ke damuna? Kansa ta zuciya.
Ka yi haƙuri, ina baka haƙuri sosai.
Kada ki damu. Ka zirma ta ita ma ko? Baba na san baya da wata kansa, kawai abin da na sani shine ƙarya ya kafta miki.
Kaftawa?
Yar ƙaramar ƙarya.
Debi, ka shawu fa.
Babana mutumin kirki ne, banda shawuwar da yake yi. Kina so ki san halinsa? To ki samo littafi na rubuta miki komai.
Ni kuma me zan maka?
Ke ki zauna a nan, ni kuma na hau doki ne ta turka su kuwa.
Don me zan zauna da kai? Ga ka gaɓo, baka da sana'a, ga ka mai shaye-shaye.
Kina nufin ba kya so na saboda ina yin shaye-shaye? To, idan har kika ce to sai na daina shaye-shaye ko? To zan daina.
Me?
Bari in baki wata kyauta. Ga ta nan.
Wannan kuma me?
Wannan ba takardar biya ba ce. Karanta. Yanzu yanzu za ki gane ko ta mecece. Ga ta nan fa. Kin gani ba? Yanzu gaba ɗaya jiran da muke ya ƙare. Yanzu kawai ban kaɗewa za mu yi. Shagali. Ke ma za ki sambada ne. Kaga fuskarta. Idan dai kin karanta wannan takardar, to ki taimaka ki ɗauke mu ki kai mu adireshin da yake rubuce a wannan takardar. Ka ji wani uba da ɗa, gaba ɗayan gida ɗaya ne. Kai!
Da ɗa da uban duk haka suke, baba su ce ban sanya take ba.
Wayo Allah! Me ya faru da su? Mijina da ɗana na lalace. Me ya faru da su?
Ba komai, ba komai, ɗan shawuwa kawai suka yi.
Me?
Giya ce. Nan ne gidansu ko?
Gidansu ne amma nawa ne. Na ce matarsa ta sunna. Ni ce nan zan masa ta kaba. Ba ni sunan. Kuma ku to mijina da ɗana.
Wayo. Da nauyi.
In budurwa wace ce ke? Amma ba a nan unguwar kike ba ko?
Sunana Shana Ade.
Shana Ade? Wannan wani irin suna ne kuma Shana Ade?
Ni sunana Shana, babana ne.
Oh! Na gane wallahi, na ɗauka ke ce Shana Ade ɗin.
Ni likita ce, likitan psychiatry.
Filosofa? Sarki! Kenan mijina da ɗana mahaukata ne? Shi ne kika ɗauko min su? Ba ana nufin ke mai kula da mahaukata ba ce?
A bar ƙauna.
Eh?
A ban ƙari.
A ƙaro?
Nema yana son ƙarin. Wai ko ba ba ta bace ba ne eh? Yau faɗanki ya bugu sosai da sosai. Tambayar ke yake ki amsa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa ɗana ni ce. Ga da na ga.
Kutumele. Ka ce gaba ɗaya dangin mahaukata ne.
To ga ta na kawo.
Buɗe bakin naka yauwa, taso taso kaji, sha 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 yauwa. Haɗa da wannan ma yauwa ta fa bugarwa. Yanzu za ka fa jin daidai yauwa, tafi ka kwanciyarka. Kullum haka nake ta fama da ku, duk kuɗin nake samu a kanku yake tafiya. Kullum sai na siyo muku giya. Bai kamata ka dinga kwanciya da takalminka ba. Ka je makaranta da shi kuma ka dawo ka kwanta da shi. Wata rana injiniya za ka zama. Dole in koya maka tsafta saboda kada ka je ka dawo ka zama kazami. Shi yasa nake dagewa nake maka tarbiyya. Saboda ni burina ka zama babban mutum sannan ka samu kyakkyawar yarinya. Kamata ya ki gaya min inda zan samar masa budurwa. Na samo. Ke ce kika dace da shi ko? Kina son shi, kina son shi?
Ke anti! Me kike tunani kuma haka?
Kai, wala ke kika fi dacewa da ɗana. Bari in baki wannan.
A'a, ki bar shi, ki bar shi anti. Ki bari anti, ba soyayya muke da ɗanki ba.
To me kuke yi kenan? Ba ki ga kin dace da shi ba? Shi ma kuma ya dace da ke. Ina roƙon ki ƴata, ki daure ki zama surukata kin ji? Saboda ga ganin idonki akwai soyayya a ciki da kuma tausayi. Kullum burina shine na samo wa ɗana wacce ta dace da shi, kuma na tabbatar ke ce. To wannan kin ji? Don Allah ki taimaka, ke kaɗai ce za ki iya kula da shi. Na san kina son sa ko? Eh, ƙwarai kuwa kina son sa. Na tabbatar da cewa ke kaɗai ce rayuwarku za ta dace da ɗana. Me zai hana ki yadda ki auri ɗana kawai? Saboda ina kallon idonki akwai soyayya a ciki.
Soyayya kuma taka?
To ban kai ba ne?
Duk abin da yake faruwa, ba ki fara ganin komai ba ma. Idan dai har kika fara sona, ba za ki taɓa iya denawa ba.
जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें, समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते। जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें, समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते। मैंने देखा तुझे भुला के, हर एक तरकीब लगा के, हर नुस्खे को आजमा के, पर दिल से कभी न उतरे। हैंगओवर तेरी यादों का, हैंगओवर तेरी बातों का, हैंगओवर तेरी यादों का, हैंगओवर तेरी बातों का।
जाने कब मेरी नींद उड़ी सोई सोई रातों में, जाने कब मेरा हाथ गया सोने तेरे हाथों में। जाने कब मेरी नींद उड़ी सोई सोई रातों में, जाने कब मेरा हाथ गया सोने तेरे हाथों में। चल पड़ते तेरे और मैं जब थी कदम उठाती।
जगह पे कभी रुका नहीं, एक जगह पे कभी टिका नहीं। जैसा मैंने चाहा मुझे वैसा कोई दिखा नहीं। एक जगह पे कभी रुका नहीं, एक जगह पे कभी टिका नहीं। जैसा मैंने चाहा मुझे वैसा कोई दिखा नहीं। पर जब से देखा तुझे जो हुआ नहीं वो होने लगा। दिल मेरा मुझे जगा के खुद सीने में सोने लगा। मेरी फितरत बदल रही है जैसे बरकत कोई हुई है। बस अब तो दुआ यही है कि दिल से कभी न उतरे। हैंगओवर तेरी यादों का, हैंगओवर तेरी बातों का, हैंगओवर तेरी यादों का, हैंगओवर तेरी बातों का।
Kin ga Shana ba, wannan wani irin saurayi ne wai? Eh, jifa yadda ta zama, gaba ɗaya ta susuce. Duk laifin da ta yi min, sai na tausasa zuciyata. Sau biyar, sau biyar kenan tana barin aikinta, amma ne haƙuri da ita. Kick, da an yi magana kick. Mu ne za mu ga waye wanda take faɗa. Kick. Wane ne?
Yawa baba, Debi ya Debi da baba.
Yawa, gaya min sunansa. Wa ma kika ce? Wa ma yawa sunansa? Debi ko?
Yawa haka.
Sunana Shana gidan Mr. Mehra. Wato Mehra baban Shana. Ba na shaye-shaye, ba na shaye-shaye.
Nan ɗin gidanka ne?
To ai kawai ka zo mu an ta ciki ko?
Baba.
Ina nufin in shige ko?
Taho Dev.
Wannan wani irin mutum ne? Oh,
Magana kake ne?
Ina, a'a, a'a.
To me?
A, oh, cewa ne.
Faɗi kawai.
To, ai ban ce komi ba, ba abin da zan ce ai.
To mu je. To ai sai ka zauna ko?
To ai kenan. Na gode.
Dama Shana ta ce min kai bawa ne.
Bawa?
Bawan al'umma.
Ayya, yanzu na gane. Eh mana, na aiki a ma'aikacin gwamnati ba.
Nawa kake ɗauka?
Eh, me kace?
Nawa ne albashinka?
To ai rufi 30,000 ne kawai. Shikenan ai.
30 kawai? Ki gaya masa ya canja aiki mana.
Me yasa?
To ga kada ya haɗaɗɗiya kamar Shana amma kana.
A'a, ina, ina, kada ka damu da wannan. Ai, jin daɗi muke rayuwarmu. Masoyiya faɗa masa mana.
Masoyiya? Ni kaɗai zan kira ta masoyiya.
Aka ƙwarai ma kuwa, ai ni ma abin da nake faɗa kenan.
Debi, ka daina wannan abun.
Faɗa min.
A me?
Sau nawa kake hawa sama?
Me kake nufi ne? Kana nufin wai wannan? Ina, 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 ai ni mutum ne mai gaskiya. Domin ni ban yarda da cewa hawa saman nan yana da amfani ba. Ina, ina.
Haka nake so.
Wayo, wayo. Kai, kai, wallahi kai, idan ka tsorata ni. Ka san girmamawa ce ai. A ce daga gurinka girmamawa ce sosai. Ina da ɗan wani bayani da nake son yi. Tsarin wannan gidan ya yi maka kuwa?
Sosai ma kuwa.
To wai wane irin aiki kake yi?
Oh. Me yake so ya ce?
Ba komai.
Abin da nake ƙoƙarin cewa, tunda gobanku ta zo kusa.
Me kake nufi ne?
Dole ne na san irin aikin da kake yi.
Don me?
Ina nufin na san irin aikin da kake yi.
Sai.
Tunda dai zan baka auren yata. Ai wannan ne abubuwan da ya kamata na fara sani.
Me kake nufi? Me kake nufi?
Wato ina nufin.
Baba, a kawo abinci?
Mu zauna mu ɗan ci abinci ko?
Ina, ba zan ci ba. Tafiya zan.
Debi, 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 ka tsaya.
Ya zai dinga min waɗannan tambayoyin? Wannan ai shirme ne.
Kada ka ce za ka damu da maganganunsa, babana ne shi, kuma gaskiya ya faɗa. Ya kamata a ce tunda ka fara neman aure to kamata ya ka samu aikin da za ka dinga yin shi. Ka yi ƙoƙari ka samu aikin yi ko ɗan ƙarami ne, kaji, don Allah.
Za ka yi?
Kada ki damu, aiki ke so na yi? To in dai aiki ne, kin tara kin samu, san biki sanni ba ne. Eh? Daga nan zuwa gobe za ki gani, ba dai aiki ba. Ke kika sa na yi aiki, amma kuma sai wani faman kira na yake, gaba ɗaya kin hana ni ne aikin. To yau kuma mene miki? Aiki ne fa yake tsare ni fa.
Gaya min me yasa ka bar aikin da kake yi?
Na gode Allah. Kinga rayuwata ta zama abar wahala, da na tashi da safe wanka, shiryawa, karyawa, yi wancan, haɗa can, yi can, gaba ɗaya rayuwata ta zama wahalalliya.
Wahala?
Eh.
Kai ba za ka sha wahala ba? Ni a iya tunanina ba aure za mu mahaifi 'ya'ya da kai ba? Ba haka bane ba?
Haka ne.
Amma ka dinga magana ka ba aiki saboda wahala?
To amma na ga rayuwata ce wannan.
Me yasa to ka ba aikin?
Babu kek a ciki.
Me?
Zan samu wani aikin.
Yaushe kake nufin zaka samu?
In dai na samu zaki farin ciki.
Tunda baka samu a wannan shekarun naka ba, ba za ka samu ba.
Ka rikice haka.
Gaskiya na gaya ma Debi.
Shiru.
Wannan matsalar taka ba karaman matsala ba ce. Ba za ka iya tsinana komai ba.
Ki bar gwada likitancinki a kaina.
To me kake so na ce? Ni ma da bas psychology? Ka san wani abu guda ɗaya kuwa? Ba zan taɓa iya ci gaba da soyayya da kai a haka ba. Ka yi haƙuri.
Na me kuma? Bakin yanke hukunci ba?
Ka yi haƙuri, na yi.
Kin ce yi wancan, yi wancan, kuma din na yi saboda ke.
Ka yi haƙuri, bai kamata na faɗa haka ba.
Tun kafin ki faɗa ya kamata ki san haka, amma yanzu kin faɗa, gaskiyar cikin zuciyarki kika faɗa.
Debi, ka yi.
Na yi iyakar ƙoƙarina, amma na kasa biyan buƙatar ku. Na kasa gane me kuke so a gare ni da ke da babanki. Ba zan yi wani abu ba.
Baka fuskance ni bane, Debi.
Ki kalli kanki mana. Ba ki ga takurawa kanki kike ba? Abin da na fi so shine naga kina dariya. Yi dariya.
Dariya nake yi.
Shana, ba zan iya cika burinki ba, amma ba laifinki ba ne.
Kar ka ce haka, ina son ka.
Ta ida ake gane saƙo, ba sai kin faɗa min cewa kina sona ba. Tunaninki ne ba irin nawa ba.
Debi.
Ki sani, in dai ne kuɗi ne burinki, zan tabbatar miki da kek kuɗi ne na gaske.
Abin da ya faru kenan. Yau tsayin shekara guda ban ƙara ganinsa ba, ko na ji muryarsa, kullum tunaninsa kawai nake.
Har yanzu kina son sa?
A'a.
Mu karya nan ko?
Yawa ga shayin ku nan.
Ni ma akwai a rayuwata.
Kai ma akwai wacce kake so kenan?
Ba so ba. Ƙiyayya.
Ƙiyayya.
Na magance matsaloli daban-daban. Ba zan iya tuna adadi ba. Wannan ne ya saka na dinga samun ƙarin girma. Duk wasu 'yan jagaliya da 'yan takahaye da masu kwamushe mutane ko 'yan ta'adda. Duk aikin da na je kan sayi ɗaya nake gama da shi. San bana daga gafa. Na samu ƙarin girma kala-kala. Amma mutum ɗaya ne ya gagare ni. Ya yi sata ta sama da miliyan 7,000. Ban san ko shi wane ne ba. Ban san daga ina yake ba. Sunansa kawai nake ji. Gwaska!
तू है लाजवाब, तेरे जलवे हजार, तेरा भी पता है मैं ना मानूं कभी हार। तेरी मेरी दुनिया में बेहिसाब प्यार, मैं हूँ एक एंजल और डेविल मेरा यार। तेरे जैसा दुनिया में कोई भी नहीं, जिसे ढूंढती नजर लगे तू ही है वही। परियों की रानी हूँ मैं सबसे हसीं, पर तेरे बिना किक मुझे मिलती नहीं, तेरे बिना किक मुझे मिलती नहीं, तेरे बिना किक मुझे मिलती नहीं, तेरे बिना, तेरे बिना। जे मैनू यार ना मिले ते मर जावां, जे मैनू प्यार ना मिले ते मर जावां, जे मैनू यार ना मिले ते मर जावां, जे मैनू प्यार ना मिले, जे मैनू यार ना मिले, जे मैनू प्यार ना मिले ते मर जावां।
हर शाम बेबी तेरे ही नाम बेबी, आ तुझे प्यार करूं मैं सरेआम बेबी, है इंतजाम बेबी कर एहतराम बेबी, इरादे नेक मेरे ना कोई गंदा काम बेबी, इश्क प्यार और वार खुलेआम करूं, मैं हूँ मुतासिर तुझसे दिल ये तेरे नाम करूं, आजा मेरी बाहों में let me love you baby, कहीं तू मुझसे ये ना कह दे।
यार ना मिले, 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 ते मर जावां। जे मैनू प्यार ना मिले, जे मैनू यार ना मिले, जे मैनू प्यार ना मिले ते मर जावां।
मोहब्बत भी करके देखी, क्या पाया वो कैसे बताऊं, दिल का ऐसा आलम था कि दर्द दिल किसको सुनाऊं। हाँ मैं हूँ तेरा गुनहगार, मत दोहराना तुम अब की बार।
जे मैनू यार ना मिले,
Ya saci sama da miliyan 600,000 a sata uku kawai, kuma bai bar kowane alama ba. Kana babu wata kafa da za a iya binsa ko a kama shi. Ya kunduma mutumin na a ciki domin ya san cewa lallai ba za mu zarge shi ba.
To yanzu me za ka yi?
Ka sa ido, shi barawo ne mai matuƙar basira, amma in dai satarsa ta ba shi ƙwarin gwiwa, to mu ma aikinmu zai ba mu ƙwarin gwiwa. Abin zai ba da sha'awa sosai, domin na san na za shi.
Faɗa mu me shirinka?
Shirina san bana buƙatar wani ya sani, zan kwamushe shi.
Barka da sallah.
Ka harbe shi.
Amma duk da haka ya tsere. Da 'yan sanda da mutuwa ba sa taɓa ɓuya.
Ya ma ka ce sunansa? Gwaska.
Eh, amma kuma dai na san ciwon da na ji masa san ba zai taɓa kashe shi ba wannan ciwon.
Yallaɓai. Yallaɓai, gaba ɗaya mun bincika ko ina a cikin wannan yankin, amma san ba mu same shi ba. Yallaɓai, ina kuma za mu yi?
Ku je ku kwanta, ku yi bacci. Wato ma wai na saba saiti. Kuma ma ni kuna son rubuta labarai. So na baka wani labari? Kai nake so na kundume. Yallaɓai, an kawo maka sako.
Ya iya haƙuri, yallaɓai, ya haƙuri.
Da.
Da fatan hukumar 'yan sanda tana lafiya gaba ɗaya, musamman ma dai kai abokina. Domin kai na fi damuwa da kai. Wannan mutumin da kake gani na jikin hoton nan yana da kuɗi wanda suka kai rufi miliyan 600, kuma zan je na kwamushe su gaba ɗaya nan da awa 2. Kula labo, wane ne shi, daga ina yake, kuma ina yake yanzu?
An gama, ku zo mu je.
Hello. Wai shin kana ganin cewa za mu iya kama shi ma kuwa? Eh? Hmm? Amma bari dai mu gani.
Haba yalla bai, kai kuwa. Lasisin fa kawai nake so. Za mu daidaito ta fa.
Me za ku daidaito? Fita!
A kai kai kai, me aka kuma suwaye ku kai miliyoyin kudade kuma ni din kuma wai nawa? Ka ji fa abin da ke cewa. Ka san ma da ya nake tafiyar da gidana kuwa? To ai ni ko a mafarki ban taba ganin su ba. Yalla bai fa, gaskiya kayi makuwa ma sosai. Zan iya cewa ma kayi hauka.
Shiru, ka san inda kake, kuɗaɗenka ne, domin hotonka ne a jiki.
To ai kenan, ya je gidan, ya je da abin da ya gani ya samu ya kwamushe ya tattare ya tafi gaba ɗaya, shikenan.
Yalla bai, mun duba bayanan bankinsa, amma babu komi a ciki. Rufi 250 ne kawai suka rage masa a ciki.
Kai malam, ba da 50 bane, da 51 ne. Na daɗe ina cewa su bani kuɗaɗe na kwamushe, amma sai suka ce min wai ba za a bayar ba saboda ba za a bar musu bankin ma ko sisi ba.
Ku sake shi ya tafi.
Na gode yalla bai, na gode kai, na gode yalla bai, na gode, na fece, sai an jima.
Ku bi bayansa.
An gama.
Na gode wa Allah. A kuɗi na. Kai kai kai, za kuɗaɗe. Kuɗaɗe na. Eh? Ina kuɗaɗe na? Kai! Ina ko kai mun kuɗaɗe na? Ka fito min da kuɗi na koko. Kuɗaɗe na. Kuɗaɗe na. Kuɗaɗe na ne da na minista.
Me yasa kai mun ƙarya?
Rashin sani yalla bai. Ya kwamace su.
Ya fuskarsa take? Wayo! Ya kwashe kuɗaɗen, ya kwashe kuɗaɗen. Ina kuɗaɗen suka shiga? Kai, ka fito min da kuɗaɗe na, ina suka shiga?
Yalla bai, ya zo ya kwashe su.
Ina yake? Ina yake? Na ce ina yake, ka nuna min shi. Yana ina? Yana ina?
Kai da Allah malami, ka daina rusa mutane ihu a nan gurin.
Kai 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 kai, labai, idan ba ku nemo shi kun kwato min kuɗi na ba, rayuwarka sai na ƙara da ita. Dan mene aka ɗauke ka aiki? Ku ce ka je, ka dawo min da kuɗi na. Ba za ka wuce ba ne ka tsaya kana wani kura min idanu, kallon me kake yi? Ba za ka je ba ne ba?
Yalla bai, yalla bai.
Kamata ya ma fa na ɗan kira yallaɓai mu ɗan yi hira ko? Hello.
Barka dai da rana yallaɓai, da fatan kana jin daɗi. Ka ga yadda abin ya kasance ko?
Idan na can ka daidai zan iya cewa gwaska ne.
Kwarai ma kuwa.
Ai tun da nake ta tunanin me yasa baka kira ba.
Ka yi haƙuri da Allah na sa ka jira ko? Ta ɗaya ɓangaren kuma in ce na gode abokina.
Aboki? Kuma ni ɗin?
Kwarai ma kuwa.
To ai tuntuni na san da cewa kuɗaɗen suna hannun wannan mutumin. Da kuma na samu na sanga maka a cikin tsarin, sai kawai na gano cewa kuɗaɗen suna cikin wannan gidan. Abin ya burge ni sosai. Kaga ta hanyar ka na sani, don haka ka zama abokina. Babban kuskuren ka a rayuwa shine mai da ni abokinka. Aha ba, kuma fa na samu kudade da yawa fa. Ko kana buƙatar na kawo maka sanka ne? Duk sanda na sake aron gama da kai, ba zan ƙara saba saitin zuciyarka ba. Zan harbe ka ne a inda ba za ka sake motsi ba. Kai da ka sani ma tun farko ɗan dan ka zama. Me yasa ka zama ɗan sanda kai kuwa? Na ga kana da son gasa da yawa. To ai yawancin gasan ne ma ya haɗa ni da kai. Da kyau abokina. Wato ka yadda da ƙwarewa ka kenan. Idan na canka daidai zan iya cewa ma kana kallo ni yanzu. 'Yan sanda masu tunani irin ka gaskiya dole a sara musu. Amma yana so ko da yaushe ka sani, ko da yaushe ni ne a saman ka, kai ne a ƙasa na. To ai ko tsuntsu da yake kwana a sama, wata rana ana harbo shi ƙasa. Kafin ta kai mu ga haka, ina baka shawara, ka miƙa kanka. Kar ka zama irin lusarayin 'yan sandan nan mana, tun ba fara ba ma, ka fara neman sulu, haba malam. Kar ka zama loser.
Loser! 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 Loser!
Kai ma muna cikin irin cajin kai ɗaya da kai.
Ke ba kya buƙatar sake haɗuwa da naki. Ni kuma ba zan taɓa gyala nawa ba. Ya kira ni da loser.
Me kenan?
Ai ya sanin da ne wa loser tana nufin wanda ya kasa. Daga baya kawai sai na gano suna ne.
Wane suna?
Loser. Da na je na yawan ambatanta, sai na san akwai wani abu. Bayan kwana 2 sai na gano cewa loser yana nufin la 0737. Makullan sirri ne na inda yake hari gaba. Mun bincika mun gane a nan garin ne. Wannan karin ba zai yi nasara ba. Duk maganar da ya faɗa yana aikatawa. Ya ce zai zo gabana. Barka dai mai gida. Da Allah ka san nan gurin kuwa? Ya haƙuri, ni ma baƙo ne. Ba damuwa. Kefa, da Allah ko zaki iya gaya min ina ne nan? Nan. Ina ne? Kalli.
Dr. M. Gopal. Ka miƙe gaba.
Na gode.
Rashin lafiya ce ta kawo da Bilal nan. Abokina ne kuma ya turo shi daga India.
Matsalar me yake da ita?
Short term memory loss.
Cutar mantau?
Kwarai, yawa. Wannan shine hoton kwakwalwarsa. Haɗigarsa wata iri ce daban. Dr. Barman ya faɗa min cewa yana iya durwa daga bene na 7.
Ba wannan ne kaɗai ba. Akwai matsaloli da yawa.
To ki gaya mun su mana, sai mu zauna da abokanan aiki, sai mu gaya za a yi masa.
Likita, za ku bani shi in tafi da shi gidanmu? Idan ina tare da shi zai iya tunawa da komai. Saboda ni na san shi. Na san wani abubuwan da yake yi.
Sai kin cike takardar yarjejeniya.
To, yana ina?
तेरी मेरी बाकी है कहानी, तेरी मेरी आधी है कहानी, आ गई वो मोड़ पर, तू गया जो छोड़ कर, मेरे दिल को तोड़ कर क्या मिल गया। पास हो तो बुरा, दूर हो तो बुरा, ऐसा मेरे खुदा क्यों है।
Kefa?
Shaina. Likita Shaina. Likita ya bani dukkan bayanan cutarka.
Me? Ni fa gurin Dr. Ansari na zo kawai.
Dalili shine zan maka bayani. Ni da kai mun daɗe da sanin junanmu.
To, na gode. Ah. Kin san wani nawa ne? Na samu wata matsala ne da ba na iya gane kowa.
Yanzu gidanmu za mu tafi da kai.
Gidanku?
Idan ka ga gidanmu za ka iya tuna wasu abubuwan da dama da ka manta. Zan ɗauki nauyin komai, kada ka damu. Yaya, kin san dai irin rigimar da ni suka yi da baba ko? Ba kya jin da matsala? Da kin fara tambayar sa tukun.
Kana ji na likita? Bayanan da ka rubuta na ƙarya sun samu shiga.
Yanzu ina kai?
Na samu damar shiga gidan su Shina. Kuma shine mataki na ƙarshe da za mu gama aikin da muka fara. Gwaska ya dawo.
Na fara jin daidai. Ha.
Cene um. Cene o.
Wayo.
Lafiya kuwa? Shikenan sai gobe.
Wayo.
Kai ma baka da lafiyar?
Ina. Kai ta yaya kai ka zama haka?
Baba, zo mi wata magana, zo mi wata magana. Ka bari mi magana da kai mu je.
Ina. Kina nufin ya zama wani galhanga? Ƙwaƙwalwar ta dole? Ya zama dukan shawo? To amma barin tambaye ki mana. To me yasa kika ɗauko shi kika kawo shi nan gidan?
Don tunaninsa ya dawo.
To wai me zaki da shi ne?
Mafarkan rayuwata duk sun ruguje, kuma duk saboda shi ne. Ina so sai ya tuna da komai. Zatonka na ƙyale shi? Ba zai yiwu ba. Haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ya fara warkewa tukun. Ya tuna da irin wulaƙancin da ya min, sannan na auri wani a gabansa.
To idan kuma shi wancan yaron ya ji labarin soyayya ke da shi kuma fa?
Ai daman shi ne masa bayanin irin matsayinsa.
Suna na Manco.
Kuɗin dakata, majiyaci na ne Debilad.
Aha! Mun haɗu. Ban san ka ba kuwa? Na san ka. Ba mu taɓa haɗuwa ba kuwa?
Yana da wata cuta ne, cutar mantau.
Ah! Inda ka ji mutum ya ce mun haɗu da shi, to harkar laifi ce. Ba na mantawa.
Da kyau ɗana, da kyau.
Au ɗanka ne? Yayanki ne?
Kai ba yayanta bane ba shi, ga wurtaccen nan sanda ne shi daga India.
Barka dai. Ba Indiya ne kai? Eh. Wannan na Turawa ne. Indiyawa haka suke yi. Zan zo gabanka har na rungume ka, kuma ba za ka taba gane ni ba.
A ɗana, ba na ji ka ce za ka je wani guri ba?
Kwarai ko yau ina da wani muhimmin aiki, sai da yamma ma haɗu.
Shikenan, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi.
Kana bibiyar Gwaska, Gwaska na bibiyar ka. Abin dariya. Wannan shine Shib Gajira. Bayanai sun nuna mana cewa wancan shi yake hari, shi kuma zai zo tare da jami'an Indiya. Na tabbatar shi Gwaska yake hari a gaba. Miya abu ɗaya. Ku tuntuɓi hukumar shige da fice ta ƙasa, ku ce musu muna buƙatar gaba ɗayan sunayen wayanda suka shigo wannan ƙasar satin da ya wuce.
To.
Shib Gajira mutumin kirki ne. Shi dan gidan minista ne.
Nan da kwana 2 zai sauka Intercontinental Hotel. A nan Gwaska yake shirin afka masa a ƙoƙarinsa da kwamushe mai dukiya. Ya yi kuskure.
Likita, a yi ƙoƙarin gano abin da yake damunsa, kada a bari ya mutu. Likita, rayuwarsa tana da matuƙar amfani. Likita, da Allah ya taimaka. Likita, likita, kaga likita.
Jeka da Allah, jeka, jeka.
Ku yi sauri dalla, ku ɗuro min allurar motsa rai, ka yi masa ita ta hannun damansa. Ka yi masa wani dalla, ku yi sauri.
Na yi masa.
Nawa ne bugun zuciyarsa?
47, yallaɓai.
Yanzu fa?
Yallaɓai, ya sauko zuwa 40.
To shikenan, matsa roba. Yanzu fa?
Ƙasa yake yi.
Nawa ne numfashinsa?
Yallaɓai, muna rasa shi fa. Abun komai ƙasa yake yi wallahi. An kunna.
Yaya?
Yallaɓai, ya sake yin ƙasa fa. Ya mutu. Yallaɓai, mun rasa shi fa. Ya mutu.
Kai, bai kamata ka mutu ba Shif. Tashi mana. Idan ka riga ka mutu, ta yaya Gwaska zai karasa aikin da ya faru?
Ka tsorata? Na san dole ka tsorata, likita. Gaya mun, me yasa kuke bibiya ta? To rantse da babata ba taɓa samun mai bibiya ta wanda ban kashe shi ba.
Baka mutu ba kenan? Ta yaya?
Zan iya ɗauke numfashina na minti 15. Daga baya kuma na dawo da shi. Kada kai mamaki. Horarre ne ni. Na baka mamaki ko?
Me dalilin wannan rainin hankalin?
Gaya mun, me yasa kuke shirin yi min sata? Kuma sata mai sabotarwa. Na san komai. Da farko an faɗa mun kai likitan ƙwarai ne, amma daga baya, Pete, wani zubin na kan tuna cewa duk da yadda nake rayuwata mai daɗi, haka wata rana mutuwa za ta zo ta sargame ni. To me yasa? Amma ba damuwa, haka aka tsara kowa, kowa zai mutu.
Shif Gajira, babu abin da zan gaya ma.
Don Allah, ka yi sauri ka faɗa mun tun kan lokaci ya ƙure ma. Kaji, kar ka manta kai fa aikinka taimakon al'umma ne. Ni ma ɗaya daga ciki ne, ka taimaka mun. Wai kai mai matsalarka ne? Eh? Ko so kake yi sai ka ga na fara jijjiga, na jijjiga, ina rawar ɗari zan mutu, sannan za ka taimaka mun? To ba zan iya ba, ba zan iya ba, san ba zan haka ba. Ka gane? Faɗa mun, ka faɗa mun na ce, ko sai na zukulkula ma wannan a ciki. Faɗa mun.
Ka kashe shi.
Ya riga da ya mutu, yanzu wa zai dinga kula da mutane?
Ya faɗa ma wani abu akan Gwaska ne?
Yin faɗa mun din ne ya sa na fusata. Shi ne na shege shi.
Kaga yanzu yadda za a yi, za mu ɗauko ma'aikatan tsaro na ƙasa da ƙasa kawai, su za su iya ji da komai.
Ya isa, wai kai waye mai baka minista? Duk wani tsaro na na tara. Zaman da za mu yi, lokacin da za a yi da kuma inda za a yi, ni kaɗai na bawa kaina sani. Domin a yanzu ba wanda na yadda da shi. Ma ga yadda za ka yi. Za mu gani da kai wane ne Gwaska. Ga fili ga doki.
Nema na.
To za ka kama shi kenan?
Matukar na raye yunkurin yin sata a garin nan, to ya mutu.
Baka jin kasawa?
Ban ma san me kasawa ba. Ni ba na faɗuwa. I am not a loser. Hello? Hello aboki, ya fama da ciwon kan bincike. Kai banza, wai kenan yanzu dai inda nayi sai ka bi ni? Dama ba na fada maka ba. A faɗin duniyar nan duk inda ka sa kafarka, to za ka tarar da tawa a gurin. Kai banza, kamawa fa ba fa kai hari bane ba. To wai kai har yanzu kana ganin za ka iya kama ni kuwa? Mutumi na dama dai kawai nake so. Kai ko ka samu damammaki da yawa. Ni na samun tawa. Kada Allah ya shiru. Ka san wani abu kuwa? Akwai wani labari mai daɗi. Ina ji. Wato jiya ne na je gidan kallo. Na ɗan je na shana. Ka san wani irin fim ne na je gani? Fim ɗin gasar wani ɗan sanda da shi da wani barawo. Ba kai kallo ba. Idan ka ga yadda ɗan sandan ne ya dinga wani hakiki cewa, ina fara maka sai na kwamuso ka wata rana dole ma ko ta yaya. Ka san me ɗan sandan ya masa? Ina jin ka, ci gaba. Labarin naka ne baya sauri. To ba sai ka bi ni a hankali ba. Su ma fim ɗin da suka sa ɗin ai ba sauri suka sa shi yana yi ba. Ka ga ka bar ɗan sanda, ka koma rawar banjo, domin ba wani nishadi a rayuwar ɗan sanda. Akwai nishadi mana, nishadi sosai ma kuwa, domin babu wani guri da za ka yi nishadi da ya wuce aikin ɗan sanda, musamman ma lokacin da na same ka. Kowa ya ɗauki mataki, kowa da kowa. Yanzu ma wani nishadin na zo na yi, kuma bayan ka za a yi nishadin ma. Juyo ka gani. Kada ka motsa, kada ka motsa, kana motsa zan dirke ka. Kada ka motsa, kada ka yi gangancin motsa. Daga hannunka sama sama.
Na yi ganganci.
Ka sa hannunka a bayanka.
Ƙwarin gwiwata ya ja min matsala.
Gashi mun kama shi. Ku dakata, kowa ya dakata, kowa ya dakata. Kada wanda ya harbi, kowa ya ja bindigarsa. Kada wanda ya harbi, kowa ya ja bindigarsa. Shi muke son kama fa, zai iya fecewa da kake ganin sa. Yana da matukar hadari sosai. Kada ba ku bar shi. Zai fa iya guduwa fa yanzu yanzu. Muje, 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 muje. Kar, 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 mu samu kama shi.
To me yasa Dave ya kira ni nan gurin? Me yake yi a nan gurin kuma? To ina kuma yake? Me ya faru?
और जुम्मे की रात है,
Juyo da shi don barin muga. A duba mun nan ba wannan kamfanin, ina sauraron ku yanzu.
माना तुझ में गजब का नशा, तुझ पे कोई भी होगा फिदा, लेकिन ना खेल दिल से मेरे, मैं तो दिल से भी हूँ सरफिरा। एक मैं बात कहूँ, दो पल साथ रहूं, फिर मैं अगले ही पल हूँ हवा। किया जो कुछ भी कहीं मुझे कुछ याद नहीं, करूँ मैं क्या ये मुझे तू बता। सारी की सारी है तू कालाबारी के, मुश्किल है खुद को बचाना। बारी ना डाले मेरी जान निकाले, उफ अल्लाह बचाए मुझे हाय तेरे प्यार से। जुम्मे की रात है, जुम्मे की बात है, अल्लाह बचाए मुझे तेरे वार से।
Kallanta kake ne? Ba haka bane kawai dai. Ka faɗan gaskiya fa. To ai, gaskiyar na faɗa. To ai kenan. Ranar auren ku kwalba 10 zan sha. To ni ma ko ban sha kwalba 10 ba, zan sha ko shida ce. Da gaske? Ƙware ma kuwa. Shagali. Shagali. Kai Sing. Eh. Ka sha sosai ko? A ina fa. Ba ka jin ka bugu? San ba na ji. To amma ka san wani abu? A'a. Kawai ji nake yana farin ciki. Eh, ka san wani abu? Mene? Gaskiya ba komai bane sai ɗan ƙaramin alhaki wanda ka fi shi ma basira. Shi ma basirarsa tana da yawa. Da gaske? Ya tara basira da yawa. Ashe? Amma ba damuwa. Domin a yanzu kiris nake jira na kwamushe shi.
Na gargame shi.
To ta ne za ka kwamushe shi?
Ta yadda na tsara.
To ya ka tsara?
Sirri ne.
To ai ta iya yiwuwa ma shi ɗin yana zaune a kusa da kai.
Ka san wani abu guda ɗaya?
Mene?
Ba za a taɓa ɗaura mana aure ba har sai na gana kama Gwaska.
To ai kwatin da haka ne, kama ni kawai. To ai ni ne. Domin har yanzu babu wani wanda ya taɓa ganin fuskarsa. Kawai ka kama ni ka kai ni Indiya ka ce ni ne.
Kai abokina ne na kirki, ka fiye wasa, abokin gaske ne kai.
Na gode, na gode.
Ko ne in kama ka ne?
Eh mana.
Kai! Gaskiya bayo kana bani dariya sosai. Gwaska ya buɗe baki ya ce na kasa kama shi, ƙarya yake yi.
Gwaska ya fi ka tunani da kaifin basira da zuciya, shi ma wannan ƙarya ne.
Tura mata zai ce ma ya fi ni.
Kai, dakata mana, lokaci fa ya kusa da Gwaska zai gane wane ne kai, lokacin da za ku gwabza.
Ƙwarai, bari man je in yi bacci, domin gobe da zarar ya zo shi kenan tasa ta ƙare. Ɗanwa, ka san ma menene shirinmu na gobe? To mun sa jami'ai da kyamarori sosai, yadda yana zuwa za su shege sa ya mutu.
Yalla bai, an baza jami'ai da kyamarori a kota ko'ina.
A kafta.
Barkanku da yammaci kuma barkanku da zuwa wannan taro. Na tsaya nan ne domin na yi wa manya-manyan bakinmu daga ƙasar Indiya da ma sauran ƙasashe barka da zuwa wannan taro.
Hello.
Yalla bai, wani bayani ne. A halin da ake ciki yanzu muna shagon da aka sai wannan sarƙa. Ba san takamaiman wanda ya sai sarƙa ba, amma dai wata yarinya ce. Ta siye ta ta yi rijista da sunan wani namiji. Yanzu ya za a yi?
Ku karɓi watan yarinyar, ku ba adireshinta, ku tabbatar kun gano komai. Kowa ya shigo a caje shi.
Ina ne gidan su wannan yarinya?
Leɓenki ya bushe.
Na gode.
Yalla bai, baka cikin mutanen da su zo.
Eh to dama ni bakon wannan
A barkan ki dai malama. Dole za mu caje jakaki, lala ƙara sunan.